Mata kala uku ne, in ji wani mahaukaci. Wani bawan Allah ya nufaci yin aure, sai ce amma ba zai auren nan ba tukunna sai ya shawarci mutane guda 100. Kowannensu ya ba shi shawarin irin kalan macen da ya kamata a ce ya aura. Ya shawarci mutane guda 99, ya rage masa sauran mutum ɗaya kacal. Sai je kwanta ya bacci, ya ce da safe zai tashi ya nemi shawarin cikon na 100n. Sannan duk mutumin da ya fara haɗuwa da shi da safe, kowane irin mutum ne, zai nemi shawaransa. Sa'annan kuma ya ma wa Allah alƙawarin cewa zai amfani da shawarin da ya bashi. Safiya tana yana tashi, sai kicibis da wani mutum mahaukaci. Sai ce, "Subhanallahi." Sai ce, "Amma dai na riga da na ma wa Allah alƙawari cewa kowane irin mutum ne zan nemi shawaransa." Sai matsa kusa da mahaukacin nan ya fara masa magana. Wannan mahaukacin ya kama hanya zai wuce, sai ya sake taro shi, ya ce, "Kai haƙuri, na ma Allah alƙawari cewa zan nemi shawarin duk wanda na haɗu da shi da safe akan irin macen da ya kamata na aura, kuma yanzu kai na fara haɗuwa da kai, don Allah ka taimaka ka bani shawari." Sai wannan mahaukaci sai ke ce masa, "So su dai mata sun kasu kashi uku ne." Sai kama hanya zai tafi, sai sake taro shi, sai ke cewa, "Don Allah ka taimaka ka faɗa min me kake nufi da cewa mata sun kasu kashi uku?" Ya ce, "Macen farko taka ce, mace ta biyu kuma ba taka ba ce, mace ta uku kuma ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa ba taka ba ce. Wato da Larabci ta farkon hiya laka, ta biyun kuma hiya alaika, ta ukun kuma la laka wala alaika." Daga nan sai kama hanya kawai zai tafi. Wannan mutumin sai sake taro shi, ya ce, "Ka taimaka ka ƙara mun bayani, me kake nufi?" Shikenan sai ce, "Ta farko da nake nufin cewa taka ce, ita ce budurwa, domin ita budurwa zuciyanta yana nan fesfari. Duk abin da ka gina ta, ka ɗora ta a kai, ka kyautata mata, to da wannan za ta tashi, za ta zamanto kullum babu wanda take so sai kai, babu wanda take yabo sai kai. Ita kuma wacce ba taka ba, ita ce bazawara mai ɗa. Ita wannan bazawara mai ɗa, saboda son ɗanta da take yi, zai zamanto akwai burbushin son mijinta na farko a cikin ranta. So duk yadda ka mata, in za ka bata dukiya, za ta ɗiba ta yi wa ɗanta hidima da shi, ta yi wa kanta hidima da shi, amma kuma za ta kwana tana mafarkin ko kuma tana tunanin mijinta na baya. Wannan ita ce wacce ba taka ba. Ita kuma wacce ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa kuma ba taka ba, ita ce bazawara wacce ba ta da ɗa. Ita kuma idan har ka kyautata mata, to kullum za ta ke cewa ka fi mijinta na farko, tana jin daɗinka. Kaga wannan taka ce kenan. Idan kuma baka kyautata mata ba, kan munanta mata, to kullum sai ta yi ta zagin ka, tana cewa ai gwara mijinta na farko a kanka." Kawai shikenan wannan mahaukaci sai kama hanya zai tafi. Wannan mutumin sai sake zuwa ya taro shi, yake cewa, "Amma na yi mamaki." Ya ce, "Gashi kana aiki irin na mahaukata, ga kayanka duk datti, amma kuma kana magana na masu hikima." Sai wannan mahaukacin yake ce masa, "Saurara ka ji, abin da ya faru shine mutane na sun lura da basira na da ƙwaƙwalwa na, sai suka ce suna so su sanya ni alƙali a cikinsu. Ni kuma bana son alƙalanci, na tsani alƙalanci, na ce bana so. Suka nace, suka ce dole sai na alƙalancin nan. So wannan dalilin yasa sai na haukatar da kaina, daga nan kawai suka ƙyale ni. So asali ni ba mahaukaci ba ne." Wannan mutumin sai ta mamaki, ya ce, "Amma dai na ɗauki darasi sosai a cikin wannan abun da ka bani." To ina son jin ra'ayinku akan wannan labari. Shin wannan mahaukaci ya faɗi gaskiya yadda ya kasa matan nan kashi uku haka suke? In kuma ya gaskiya a wani waje, bai gaskiya a wani waje ba, duka sai mu saurara a comment section. Allah Maɗaukakin sarki ya bai duk wani mara lafiya lafiya. Mata kala uku ne, in ji wani mahaukaci. Wani bawan Allah ya nufaci yin aure, sai ce amma ba zai auren nan ba tukunna sai ya shawarci mutane guda 100. Kowannensu ya ba shi shawarin irin kalan macen da ya kamata a ce ya aura. Ya shawarci mutane guda 99, ya rage masa sauran mutum ɗaya kacal. Sai je kwanta ya bacci, ya ce da safe zai tashi ya nemi shawarin cikon na 100n. Sannan duk mutumin da ya fara haɗuwa da shi da safe, kowane irin mutum ne, zai nemi shawaransa. Sa'annan kuma ya ma wa Allah alƙawarin cewa zai amfani da shawarin da ya bashi. Safiya tana yana tashi, sai kicibis da wani mutum mahaukaci. Sai ce, "Subhanallahi." Sai ce, "Amma dai na riga da na ma wa Allah alƙawari cewa kowane irin mutum ne zan nemi shawaransa." Sai matsa kusa da mahaukacin nan ya fara masa magana. Wannan mahaukacin ya kama hanya zai wuce, sai ya sake taro shi, ya ce, "Kai haƙuri, na ma Allah alƙawari cewa zan nemi shawarin duk wanda na haɗu da shi da safe akan irin macen da ya kamata na aura, kuma yanzu kai na fara haɗuwa da kai, don Allah ka taimaka ka bani shawari." Sai wannan mahaukaci sai ke ce masa, "So su dai mata sun kasu kashi uku ne." Sai kama hanya zai tafi, sai sake taro shi.
Sai ke cewa, don Allah ka taimaka ka faɗa min me kake nufi da cewa mata sun kasu kashi uku. Ya ce macen farko taka ce, mace ta biyu kuma ba taka ba ce, mace ta uku kuma ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa ba taka ba ce. Wato da Larabci ta farkon hiya laka, ta biyun kuma hiya alaika, ta ukun kuma la laka wala alaika. Daga nan sai kama hanya kawai zai tafi. Wannan mutumin sai sake taro shi, ya ce ka taimaka ka ƙara mun bayani me kake nufi. Shikenan sai ce ta farko da nake nufin cewa taka ce ita ce budurwa, domin ita budurwa zuciyarta yana nan fesfari, duk abin da ka gina ta, ka ɗora ta a kai, ka kyautata mata, to da wannan za ta tashi, za ta zamanto kullum babu wanda take so sai kai, babu wanda take yabo sai kai. Ita kuma wacce ba taka ba ita ce bazawara mai ɗa. Ita wannan bazawara mai ɗa, saboda son ɗanta da take yi, zai zamanto akwai burbushin son mijinta na farko a cikin ranta. So duk yadda ka mata, in za ka bata dukiya, za ta ɗiba ta yi wa ɗanta hidima da shi, ta yi wa kanta hidima da shi, amma kuma za ta kwana tana mafarkin ko kuma tana tunanin mijinta na baya. Wannan ita ce wacce ba taka ba. Ita kuma wacce ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa kuma ba taka ba, ita ce bazawara wacce ba ta da ɗa. Ita kuma idan har ka kyautata mata, to kullum za ta ke cewa ka fi mijinta na farko, tana jin daɗin ka. Kaga wannan taka ce kenan. Idan kuma baka kyautata mata ba, kan munanta mata, to kullum sai ta yi ta zagin ka, tana cewa ai gwara mijinta na farko a kanka. Kawai shikenan wannan mahaukaci sai kama hanya zai tafi. Wannan mutumin sai sake zuwa ya taro shi, yake cewa amma na yi mamaki. Ya ce gashi kana aiki irin na mahaukata, ga kayanka duk datti, amma kuma kana magana na masu hikima. Sai wannan mahaukacin yake ce masa, saurara ka ji, abin da ya faru shine mutane na sun lura da basira na da ƙwaƙwalwa na, sai suka ce suna so su sanya ni alƙali a cikinsu. Ni kuma bana son alƙalanci, na tsani alƙalanci, na ce bana so. Suka nace suka ce dole sai na alƙalancin nan. So wannan dalilin yasa sai na haukatar da kaina, daga nan kawai suka ƙyale ni. So asali ni ba mahaukaci ba ne. Wannan mutumin sai ta mamaki, ya ce amma dai na ɗauki darasi sosai a cikin wannan abun da ka bani. To ina son jin ra'ayinku akan wannan labari. Shin wannan mahaukaci ya faɗi gaskiya yadda ya kasa matan nan kashi uku haka suke? In kuma ya gaskiya a wani waje, bai gaskiya a wani waje ba, duka sai mu saurara a comment section. Allah Maɗaukakin sarki ya bai duk wani mara lafiya lafiya. Mata kala uku ne, in ji wani mahaukaci. Wani bawan Allah ne facin aure, sai ce amma ba zai auren nan ba tukunna sai ya shawarci mutane guda 100, kowannensu ya ba shi shawarin irin kalan macen da ya kamata a ce ya aura. Ya shawarci mutane guda 99, ya rage masa sauran mutum ɗaya kacal. Sai je kwanta ya bacci, ya ce da safe zai tashi ya nemi shawarin cikon na 100n. Sannan duk mutumin da ya fara haɗuwa da shi da safe, kowane irin mutum ne, zai nemi shawaransa. Sa'annan kuma ya ma wa Allah alƙawarin cewa zai amfani da shawarin da ya bashi. Safiya tana yana tashi, sai kicibis da wani mutum mahaukaci. Sai ce subhanallahi. Sai ce amma dai na riga da na ma wa Allah alƙawari cewa kowane irin mutum ne zan nemi shawararsa. Sai matsa kusa da mahaukacin nan ya fara masa magana. Wannan mahaukacin ya kama hanya zai wuce, sai ya sake taro shi, ya ce kai haƙuri, na ma Allah alƙawari cewa zan nemi shawarin duk wanda na haɗu da shi da safe akan irin macen da ya kamata na aura, kuma yanzu kai na fara haɗuwa da kai, don Allah ka taimaka ka bani shawari. Sai wannan mahaukaci sai ke ce masa, so su dai mata sun kasu kashi uku ne. Sai kama hanya zai tafi, sai sake taro shi, sai ke cewa don Allah ka taimaka ka faɗa min me kake nufi da cewa mata sun kasu kashi uku. Ya ce macen farko taka ce, mace ta biyu kuma ba taka ba ce, mace ta uku kuma ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa ba taka ba ce. Wato da Larabci ta farkon hiya laka, ta biyun kuma hiya alaika, ta ukun kuma la laka wala alaika. Daga nan sai kama hanya kawai zai tafi. Wannan mutumin sai sake taro shi, ya ce ka taimaka ka ƙara mun bayani me kake nufi. Shikenan sai ce ta farko da nake nufin cewa taka ce ita ce budurwa, domin ita budurwa zuciyarta yana nan fesfari, duk abin da ka gina ta, ka ɗora ta a kai, ka kyautata mata, to da wannan za ta tashi, za ta zamanto kullum babu wanda take so sai kai, babu wanda take yabo sai kai. Ita kuma wacce ba taka ba ita ce bazawara mai ɗa. Ita wannan bazawara mai ɗa, saboda son ɗanta da take yi, zai zamanto akwai burbushin son mijinta na farko a cikin ranta. So duk yadda ka mata, in za ka bata dukiya, za ta ɗiba ta yi wa ɗanta hidima da shi, ta yi wa kanta hidima da shi, amma kuma za ta kwana.
Tana mafarkin ko kuma tana tunanin mijinta na baya. Wannan ita ce wacce ba taka ba. Ita kuma wacce ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa kuma ba taka ba, ita ce bazawara wacce ba ta da ɗa. Ita kuma idan har ka kyautata mata, to kullum za ta ke cewa ka fi mijinta na farko, tana jin daɗin ka. Kaga wannan taka ce kenan. Idan kuma baka kyautata mata ba, kan munanta mata, to kullum sai ta yi ta zagin ka, tana cewa ai gwara mijinta na farko a kanka. Kawai shikenan, wannan mahaukaci sai kama hanya zai tafi. Wannan mutumin sai sake zuwa ya taro shi, yake cewa, "Amma na yi mamaki." Ya ce, "Gashi kana aiki irin na mahaukata, ga kayanka duk datti, amma kuma kana magana na masu hikima." Sai wannan mahaukacin yake ce masa, "Saurara ka ji, abin da ya faru shine mutane na sun lura da basira na da ƙwaƙwalwa na, sai suka ce suna so su sanya ni alƙali a cikinsu. Ni kuma ba na son alƙalanci, na tsani alƙalanci, na ce ba na so. Suka nace, suka ce dole sai na alƙalancin nan. So wannan dalilin yasa sai na haukatar da kaina, daga nan kawai suka ƙyale ni. So asali ni ba mahaukaci ba ne." Wannan mutumin sai ta mamaki, ya ce, "Amma dai na ɗauki darasi sosai a cikin wannan abun da ka bani." To ina son jin ra'ayinku akan wannan labari. Shin wannan mahaukaci ya faɗi gaskiya yadda ya kasa matan nan kashi uku haka suke? In kuma ya gaskiya a wani waje, bai gaskiya a wani waje ba, duka sai mu saurara a comment section. Allah Maɗaukakin sarki ya bai duk wani mara lafiya lafiya. Mata kala uku ne, in ji wani mahaukaci. Wani bawan Allah ne nufaci yin aure, sai ce amma ba zai auren nan ba tukunna sai ya shawarci mutane guda 100, kowannensu ya ba shi shawarin irin kalan macen da ya kamata a ce ya aura. Ya shawarci mutane guda 99, ya rage masa sauran mutum ɗaya kacal. Sai je kwanta ya bacci, ya ce da safe zai tashi ya nemi shawarin cikon na 100n. Sannan duk mutumin da ya fara haɗuwa da shi da safe, kowane irin mutum ne, zai nemi shawaransa. Sa'annan kuma ya ma wa Allah alƙawarin cewa zai amfani da shawarin da ya bashi. Safiya tana yana tashi, sai kicibis da wani mutum mahaukaci. Sai ce, "Subhanallahi." Sai ce, "Amma dai na riga da na ma wa Allah alƙawari cewa kowane irin mutum ne zan nemi shawararsa." Sai matsa kusa da mahaukacin nan ya fara masa magana. Wannan mahaukacin ya kama hanya zai wuce, sai ya sake taro shi, ya ce, "Kai haƙuri, na ma Allah alƙawari cewa zan nemi shawarin duk wanda na haɗu da shi da safe akan irin macen da ya kamata na aura, kuma yanzu kai na fara haɗuwa da kai, don Allah ka taimaka ka bani shawari." Sai wannan mahaukaci sai ke ce masa, "So su dai mata sun kasu kashi uku ne." Sai kama hanya zai tafi, sai sake taro shi, sai ke cewa, "Don Allah ka taimaka ka faɗa min me kake nufi da cewa mata sun kasu kashi uku?" Ya ce, "Macen farko taka ce, mace ta biyu kuma ba taka ba ce, mace ta uku kuma ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa ba taka ba ce. Wato da Larabci ta farkon hiya laka, ta biyun kuma hiya alaika, ta ukun kuma la laka wala alaika." Daga nan sai kama hanya kawai zai tafi. Wannan mutumin sai sake taro shi, ya ce, "Ka taimaka ka ƙara mun bayani me kake nufi?" Shikenan sai ce, "Ta farko da nake nufin cewa taka ce, ita ce budurwa, domin ita budurwa zuciyarta yana nan fesfari, duk abin da ka gina ta, ka ɗora ta a kai, ka kyautata mata, to da wannan za ta tashi, za ta zamanto kullum babu wanda take so sai kai, babu wanda take yabo sai kai. Ita kuma wacce ba taka ba, ita ce bazawara mai ɗa. Ita wannan bazawara mai ɗa, saboda son ɗanta da take yi, zai zamanto akwai burbushin son mijinta na farko a cikin ranta. So duk yadda ka mata, in za ka bata dukiya, za ta ɗiba ta yi wa ɗanta hidima da shi, ta yi wa kanta hidima da shi, amma kuma za ta kwana tana mafarkin ko kuma tana tunanin mijinta na baya. Wannan ita ce wacce ba taka ba. Ita kuma wacce ta iya zamantowa taka, ta iya zamantowa kuma ba taka ba, ita ce bazawara wacce ba ta da ɗa. Ita kuma idan har ka kyautata mata, to kullum za ta ke cewa ka fi mijinta na farko, tana jin daɗin ka. Kaga wannan taka ce kenan. Idan kuma baka kyautata mata ba, kan munanta mata, to kullum sai ta yi ta zagin ka, tana cewa ai gwara mijinta na farko a kanka. Kawai shikenan, wannan mahaukaci sai kama hanya zai tafi. Wannan mutumin sai sake zuwa ya taro shi, yake cewa, "Amma na yi mamaki." Ya ce, "Gashi kana aiki irin na mahaukata, ga kayanka duk datti, amma kuma kana magana na masu hikima." Sai wannan mahaukacin yake ce masa, "Saurara ka ji, abin da ya faru shine mutane na sun lura da basira na da ƙwaƙwalwa na, sai suka ce suna so su sanya ni alƙali a cikinsu. Ni kuma ba na son alƙalanci, na tsani alƙalanci, na ce ba na so. Suka nace, suka ce dole sai na alƙalancin nan. So wannan dalilin yasa sai na haukatar da kaina, daga nan kawai suka ƙyale ni. So asali ni ba mahaukaci ba ne."
Wannan mutumin sai ta mamaki, ya ce, "Amma dai na ɗauki darasi sosai a cikin wannan abun da ka bani." To ina son jin ra'ayinku akan wannan labari. Shin wannan mahaukaci ya faɗi gaskiya yadda ya kasa matan nan kashi uku haka suke? In kuma ya gaskiya a wani waje, bai gaskiya a wani waje ba, duka sai mu saurara a comment section. Allah Maɗaukakin sarki ya bai duk wani mara lafiya lafiya.